Bismillahirrahmanirrahim. Jinin jikina. Babi na 9. A falo suka yada zango bayan sun ƙarasa cin abinci. Suna zaunawa wajen ƙarfe 10 na safe a nan London, inda a Najeriya kuma yake ƙarfe 7. Kallo take na wani Indian film, shi kuma Faris yana danne-danne a cikin laptop ɗinsa. Sai misalin ƙarfe 12 suka kira su Dad suka gaggaisa. Wayar ya bata suka sha hira da Mom da su Farida har kusan awa ɗaya tukun suka yi sallama. Ta miƙa masa wayarsa. Ya ce, aikin kenan, daman na san idan su Farida ne za ku kai fiye da awa ma. Baki ta murguɗa masa, ya ce, za mu haɗu ne ai da ke, ya ci gaba da aikinsa. Murmushi ta a ranta ta ce, ba wani nan, za mu haɗu a ina? Ranar yini suka yi a gida, ba inda suka je. Misalin ƙarfe 10 na dare, bayan Muskan ta shirya cikin night gown ɗinta ta haye gado, shi ma cikin kayansa ya shigo ɗakin gadon ya haye ya jawo ta zuwa jikinsa. Wasanni ya soma da ita yana aika mata saƙonninsa ta ko'ina na jikinta. Duk jikinta rawa yake yi har ta soma matsar ƙwalla. Faris duk ya fita hayyacinsa, duk ya raba ta da kayan jikinta. Yana neman raba ta da pant ɗinta ta fashe da kuka tana riƙe hannunsa. Ta ce, don Allah kar ka yi, don Allah. Sake ta yi bayan ya koma gefe ya kwanta yana mai da numfashi. Ita kuma ta ɗau rigarta ta sa da pant ɗinta ta koma can ƙarshen gado, zuciyarta fal tsoro. Bayan ya koma daidai ya mirgino zuwa wajenta. Ya kwantar da kansa bayanta, ya zagaya hannayensa a cikinta. Tana jin sa ta yi shiru, da haka bacci ya ɗebe su. Bayan sati ɗaya. Kusan sati ɗaya amma duk suna abu ɗaya, kullum sai dai ya yi wasanni da ita ya ƙyale ta don kuka take sa masa. The more ya yi yunƙurin yin sex da ita shi kuma a lokacin take yin kuka. Shi kuma ba zai iya ganin kukanta ba, don kukanta na matuƙar damunsa, bai so sam ya ga shi ya saka ta cikin damuwa, ga shi yana cutar kansa, don ya kasance namiji mai sha'awa. Mararsa har ya soma masa ciwo. Kullum yana cikin shan lemon tsami da Lipton. Cikin week ɗaya da suka yi Faris ya zagaya gari da ita, sun yi yawo sosai, kuma ya koma bakin aiki, yanzu ita kaɗai ke yini a gida, sai ƙarfe 5 yake dawowa gida. Tun tana ɗan tsoro har ta fara sabawa da zarar ya fita. To ita kuma tana falo zaune ko ta fita garden tana shan iska. Yau ma kamar kullum da safe bayan ta haɗa masa break ya ci ya fice don tafiya ofis. Cikin shigarsa na yunifom ɗin pilot. Ya yi kyau sosai. Hannunsu sarƙe da juna suka fita har harabar gidan. Wajen motarsa suka nufa. Kallonta yake cike da sha'awa da so don dressing ɗinta ya tafi da shi matuƙa. Sanye take da wata leggings da top pink mai dogon hannu. "Baby boy, ni zan tafi," ya ce yana riƙe da haɓarta. Fuska ta marairaice kamar za ta yi kuka, cikin sigar shagwaɓa ta ce, "Zan yi missing ɗinka, ni kaɗai kullum a gida wallahi ba daɗi." Ta kare maganar kamar mai shirin yin kuka. Rungume ta yi yana bubbuga bayanta ya ce, "Ni ma zan yi missing ɗinki baby. Kin san in ba don aiki ya zama dole in je ba da zan zauna da ke. Kar ki damu, kin kusa fara zuwa school, maybe yau na taho miki da admission. Kuma ba zan yi dare ba, insha Allah zan dawo yau da wuri, kin ji?" Kai ta gyaɗa masa bayan ta yi breaking hug ɗin ta ce, "Allah ya tsare, sai ka dawo, ka kular min da kanka ka ji?" "Insha Allah, ke ma haka baby boy," ya ce. "Yi min kiss za ki min," ya tsaya yana jiran ta ta yi. Ido ta kulle ta kai masa peck a kumatunsa. Shi kuma ya jawo ta ya ba ta nasa. Daga nan ya shige mota yana ɗaga mata hannu har ya fice daga gidan. Kan ta shige cikin gida tana missing ɗinsa. A ofis Faris zaune yake yana danne-danne cikin laptop, gefensa ruwan lemon tsami da Lipton. Duk hankalinsa na akan aikin da yake yi a cikin laptop ɗin. Ƙwanƙwasa ƙofa aka yi ba tare da ɗagowa ba ya ce a shigo. Anwar da Aliyu ne su ma sanye cikin yunifom suka shigo, har bakin desk ɗin suka je. Bayan sun zauna kan kujerun da ke fuskantar na Faris. "Hi, ya aka yi ne?" Faris ne ya yi maganar amma har yanzu bai ɗago ba. "Lafiya ƙalau angon Muskan, baby boo," faɗar su, jin abin da suka faɗa ya sa su ɗagowa yana musu murmushi. Nan suka gaisa suka soma taɓa hira. Suna cikin hirar ne Anwar ya kai hannu ya ɗau kofin gaban Faris yana ƙoƙarin kaiwa baki, don ya san Faris da shan kofi. Faris ne ya ɗago ya ga Anwar ya kai kofin bakinsa, kan ya yi magana tuni ya kafa a bakinsa har ya kurɓe. Dafa kai Faris ya cikin ransa ya ce, shi kenan Anwar ya san mai nake ciki, oh gosh, ya zan yi? Nuna Faris ya ce, kar ka faɗa min kana shan abin nan don rage ma kanka sha'awa. Ɗagowa Aliyu ya yi.
Ya ce, "Rage sha'awa?" Faris, Anwar ya kira sunansa ya ce, "Kana nufin yanzu duk son da kake ma Muskan tana iya hana ka haƙƙinka?" "No, kawai dai ina sha ne, amma ba abin da Muskan bai ƙarasa ba Aliyu ya ce, "Kar ka yi mana ƙarya. Mun san ba ka ƙarya, kar ka soma." Ɗagowa ya yi ya kalli abokansa, maganar su gaskiya ne, ba ta ya zai gaya musu Baby Boy ta ƙi ta amince da shi. Amma wata zuciyar ta ce, ai abokanayenka ne tun na haihuwa, ka faɗa musu. Maybe suna da wata hanya da za su baka shawaran. Wannan shawarar yake hukuncin sanar da su, take ya faɗa musu matsalarsa. Dariya sosai suka ɓarke da shi har sun soma ƙular da shi. Sai da suka yi mai isarsu har da riƙe ciki tukun suka daidaita. Anwar ya ce, "Love shege, yanzu don kana son ta kana tausayinta ya saka ka ƙin karɓar haƙƙinka. Ga shi yanzu ka zo kana shan Lipton da lemon tsami cap. Ai ka kusa ma kwanciya a gadon asibiti." Ya ci gaba da dariya. Abin ya ƙular da Faris, ya ce, "Look, don na faɗa muku problem ɗina ba shi ne ya sa za ku min dariya ba. Ya zan yi, kun san ya nake yi kuwa?" Aliyu ya ce, "Ina da idea, tunda ita kullum cikin cewa tsoro take, to ku yi haƙuri fa da yanayin karatun, kun san na gaya muku 'yar garinmu ce 'yan na iya aka rubuta littafin. Magana ɗaya biyu sai an saka Turanci kamar dole. Ni ban ma gane me ake rubutawa wallahi, balantana ma ko da Turanci in gaya muku, ƙila ku ku gane. Ai ina ma nike ne? Ni tun da na ga Muskan na san tana da tsoro. Zo ku ji, ya ce nan duk suka haɗa kansu waje ɗaya suna magana. Dariya suka bushe da shi duka Faris ta ce, "Shege ashe kanka na ja, wannan haka zan yi. Wannan ai idea ce mai kyau kuma na san za ta yi aiki." Anwar ya ce, "Eh, ka gwada kawai." Nan suka ci gaba da hirarsu suna tattaunawa kan aikinsu. Ƙarfe 6:20 daidai wannan lokacin Faris ya iso gida, a gajiye ya iso. Ko da ya fakin cikin gida ya nufa, a falonsa ya tarar da ita tana kallo. Da sallama ya shiga, tasowa ta yi ta zo wajensa ta amsa masa tana ƙoƙarin karɓar briefcase na hannunsa. Kallo yake bin ta da shi mai cike da tsantsar so da sha'awa. Sanda ta dawo ta ce bakinta ya bi da kallo yana cije lips ɗinsa. "Baby boy, sannu, kin yi kyau." Ta sake wanka yanzu tana sanye da wata doguwar riga 'yar kanti. "Thanks," ta ce, ya ce, "Mu je na yi wanka ki ban abinci, na yi missing ɗinki." Murmushi ta yi ta ce, "Ni ma haka." Ɗaki suka wuce ya rage kayan jikinsa ya shiga wanka. Ita kuma ta ninke kayansa ta sake cire masa wasu ƙanana na shan iska kan ta fice daga ɗakin. Cikin minti 30 ya gama wanka ya shirya bayan ya idar da sallah. Yana cikin gyara sumar kansa ta shigo ɗakin. Barin abin da yake yi ya je ya rungume ta. Kissing ɗinta ya fara yana aika mata saƙonninsa masu rikitarwa. Gado suka faɗa, sun ɗau kusan minti 5 a haka kan ya ƙyale ta, a kunnenta ya raɗa mata cewa ta shirya yau zai karɓi haƙƙinsa. Kuma ba haƙuri. Ya miƙe ya ce, "Mu je, I'm starving." Ba musu ta bisa. Abinci suka ci kan suka dawo falo da zama suna kallo. Can ya fita wajen gidan mai gadi ya je ya samu suka yi wata magana, amma ban samu damar ji ba, ya ce in less than 30 minutes yake so ya gudanar da aikin. Kuɗi ya miƙa masa kan ya shige ciki. Muskan na zaune duk ita tsoronsa take ji yau, cikin ranta kuma ta ƙudiri niyyar yau a ɗakinta za ta kwana. Kuma ita kaɗai, tana shiga za ta sa kwaɗo ta rufe kawai. Tana cikin wannan tunanin Faris ya shigo, kau da kai ta gefe. Shi kuma ganin haka ya sa sa mazgewa don ya san hujjarta na yin haka. Zama suka yi suna kallo amma ko e ba sa ce wa ɗan uwansu. Ƙarfe 10:30 miƙewa Muskan ta yi ta ce, "Handsome, zan je na kwanta, sai da safe." "Baby boy, ba za mu je tare ba ne?" "No, a ɗakina zan kwana yau, kai ma ka je ɗakinka." "Haka kika ce?" "Eh, okay, amma ba kya jin tsoro? I think ba kya iya kwana ke ɗaya." "Eh, but yau zan fara, ni dai kawai kar ka zo min ɗaki." Dariya yake son yi amma sai ya gimtse ya ce, "Okay, ba zan zo ba, kin ji, je ki." "Yauwa. Da ka kyauta, sai da safe," ta ce masa bayan ta soma tafiya. Ya ce, "Shi kenan." Tana barin wajen ya ɓarke da dariya ya ce, "Siha, za ki dawo ne ai yarinya." Shi ma ɗaki ya nufa ya sauya kaya zuwa kayan barci ya kwanta yana dariya. Muskan na shiga ɗaki ta rufe ta ce, "Tab, ai ba zan yarda ba haka kawai, ni wallahi ban shirya wa tsoron sex ɗin nake yi. An ce fa akwai wuya kuma wallahi daga ganin Faris zai yi mugunta." Surutu take yi ta rage kayan jikinta ta ɗaura towel na wanka wanda yake rabin cinyarta, ta baza gashin kanta suka zubo a kafaɗarta. Toilet ta nufa tana karkaɗawa tana waƙa cikin ranta.
Jacuzzi ta shige take ta sakar wa kanta ruwa, idonta lumshe tana jin daɗin ruwan. Faris kwance sai juyi yake kan gado yana jiran ya ji results daga ɗakin Muskan. Cikin ransa kuma ya ce ko Daniel gateman bai yi masa aikin daidai ba ne. Minti 10 Muskan ɗakin shi, ido a buɗe lokacin da ta gama wanka, mai za ta ji da gani wata mage take kuka, yana kallon ta ido ta waro waje haɗe da sake wata razanannen ƙara. Ta saɓi towel ɗinta ta yi hanyar waje, ihu take rusawa tana kiran "Handsome Faris, taimake ni, mage zai cije ni." Daga ɗakin Faris yana kwance ya soma jin ihun Muskan. Hmm, ya ce, "Hmm, aiki na," ya faɗa ya miƙe zuwa ɗakinta. Ko da ya je ƙofar ɗakin ya tarar a kulle, gashi tana ta ihu tana kiran sunansa. "Muskan," ya ce yana bubbuga ƙofar. "Ni ne kin ji, ki buɗe ƙofar." Daga ɗakin ta ce, "Ba zan iya ba, zai cije ni." "Ba abin da zai yi, ki buɗe na ce." Da ƙyar ta iya buɗe ƙofar, ai tana buɗewa ta rungumo sa ta ce, "Handsome, mage a toilet ɗina, please ka kai ni ɗakinka, ba zan iya bacci a nan ba." Tana mammatse sa tana shigewa jikinsa. Duk ta saukar masa kasala, da ƙyar ya yi controlling kansa ya ce, "Ok, na ji, but ba za ki je ɗakina ba, ki zo mu je ki nuna min kulliyar in cire sa ɗakin nan to." "A'a please, ka je kai kaɗai." "What? A'a wallahi ni ma ina tsoro, sai dai mu je tare." "A'a, ka kira Daniel to ya cire." Tana rungume da shi suka kira Daniel ya zo ya cire. "To an cire miki, sai ki koma ki kwanta, ni ma kwanciya zan je na yi." Ya cire ta a jikinsa ya juya yana barin wajen, da sauri ta zo ta sake rungume sa ta ce, "Please mu kwana tare, ina jin tsoro." "No, ni ba zan kwana a nan ba, sai dai in ke za ki bi ni." Tuni ta manta da batun haƙƙinsa ta ce, "I, zan bi ka, mu je." Dariya ya ce, "Yarinya, mu je." Haka suka jero har zuwa ɗakinsa. Gado ya haye abinsa ya ce, "Zo ki kwanta mana." Fuska ta maraice ta ce, "Please ka raka ni in ɗau kayan bacci." "Ka kalli fa," ta nuna masa jikin. Idanuwansa ne suka yi tozali da santala-santalan cinyoyinta, ga boobs ɗinta da skin ɗinta mai ɗaukar ido. Ya ce, "Ba zan je ba, ni ma ina tsoron ki zo ki kwanta a haka." Ya juya mata baya ya yi kwanciyarsa. Tsayuwa ta ci gaba da yi, can ta je ta haye kan gadon ta shige blanket. Yana jin ta ta kwanta ta mirgino zuwa inda take ya rungumo ta. Take jikinta ya ɗau rawa. Shi ko wasa ya fara yi da ita ba ƙaƙƙautawa. Duk ta gama tsorata da yanayin yacce yake tafiyar da ita. Yau sai kuka take masa amma shi ko a jikinsa. Bata ankara ba ta ga ya kashe bedside lamp yana cire rigarsa. Take ta ƙara volume na kukanta tana ba sa haƙuri amma ko jin ta baya yi. Lokacin da ya niyyar shigarta ya ji sautin kukanta ya ce, "Idan ba za ki yi shiru ba ki bar ɗakina to." A ranta ta ce, ina zan je in na bar ɗakinsa? Ai ban da wani zaɓi. Kawai ta yi shiru ta ce, "Na daina kukan." "Good, yanzu sai ki ban haɗin kai na tafiyar da ke a hankali. If not kika yi gardama na miki da ƙarfi." Shiru ta yi, ya ci gaba da sarrafa ta. Can bayan duk ya kashe mata jiki ya soma ƙoƙarin shigarta amma ba hanya, duk da a hankali yake tafiyar da ita. Ido ya rufe kawai ya shige ta zurf, ihu ta sake lokacin da ta ji abu cikin jikinta. Shi kam ko a jikinsa, ganin ya samu hanya ya sa ya soma cika aiki. Ina ganin haka na ja daga waje na kullo musu ƙofar ɗakin. Daga waje ina jiyo ihun Muskan tana kiran Dad, Mom, Farida, Humaira duk su kawo mata ɗauki amma ina, ba ko ɗaya. Faris kam duk ihun da take yi da kiraye-kiraye bai sa ya saurara mata ba. Ba shi ya bar ta ba sai da ya tabbatar ya gamsu tukun ya ƙyale ta. Ya koma gefe ya kwanta yana mai da numfashi. Ya ɗau kusan minti 5 tukunna ya koma inda ya bar Muskan kwance hawaye na fita daga idonta suna bin kuncinta. "Baby boy," ya kira ta. Banza ta yi da shi ta ƙi amsawa, ta ma juya masa baya. Murmushi ya yi don ya san laifinsa. Sunkuto ta ya yi kamar baby ya hanyar toilet da ita tana bubbuga ƙirjinsa tana cewa ya sauke ta, amma ya ƙi, don ya san ba za ta iya tafiya ba don ta riga ta sha wahala da abin da ya mata. Cikin toilet ya dire ta, ruwan zafi ya haɗa mata da Dettol ya sa ta a ciki. Ƙara ta saki tana neman ficewa cikin ruwan, ya maida ta ya soma gasa ta. Kuka take yi, kuma ta ƙi ta buɗe ido ta kalle sa. Shi sai da ya tabbatar ta gasu tukun ya bar ta ta yi wanka. Shi da kansa ya naɗe ta a towel ya ɗauko ta kamar baby har gado ya dire ta. Bai dame ta ba ya kille ta ta kwanta a hankali. Haurowa ya gadon ya rungume ta tsaf a jikinsa ya ce, "Muskan, Allah ya miki albarka. Allah ya bar mu tare." Haka ya ci gaba da gaya mata kalamai masu daɗi da sa mata albarka. Yana shafa gashin kanta yana bubbuga bayanta. Har bacci ya ɗebe su zuciyarsu fal farin ciki dukansu. Washegari, tun da suka yi sallar asuba Muskan ta gudu ɗakinta ta ƙi haɗa ido sam da Faris. Ko da ta zo tafiya ya tambaye ta ko ba za ta ji tsoro ba, ta ce masa ta daina jin tsoro. Ta fice mar daga ɗakin.
Dariya Faris ya kwashe da shi yana jinjina wa Muskan, yana ganin yacce take ɗingisawa har ta fice. Tana famar ɗingisawa saboda yacce ƙasan take mata raɗaɗi, ga yadda take jin zazzaɓi na neman rufe ta. To masu saurare, bari mu dakata.